Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Idan dai ba ko kamar munafurci kake a cikin wa'azinka ba, ka isarwa da shugaban Muhammadu Buhari sakona, cewar wata budurwa ga Malam Isa Ali Pantami. Mini M Sadiq ta wallafa wani dogon bidiyo a shafinta na IG, wato Instagram, inda take mika sako ya zuwa ga Isa Ali Pantami ya faɗa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuka sani, a yanzu a arewacin Najeriya ana fama da rashin tsaro, sannan kuma ga yawan ta'addanci da ya addabi jama'a, ga satar mutane da ake yi da kisan gilla babu dalili. Baya da haka, a yanzu muna wani hali na rashin kuɗi da tsadar rayuwa, wanda kuma wannan ibtila'in yana karewa ne akan talaka wanda suka zaɓe su. Domin kuwa su waɗannan mutanen da suke yin garkuwa da mutane su nemi kuɗin fansa daga wajen talakawa, sannan kuma su buƙaci kuɗin da shi wannan mutumin da aka kama ɗan uwan nasa ake neman ya biya kuɗin fansa bai taɓa mallakar wannan kuɗin a rayuwarsa ba. Wani sai ya fita ma sannan zai samu kuɗin da zai ci abinci, amma an kama ɗan uwansa an ce ya biya miliyan 50 ko sama da haka, ta ya zai iya biyan wannan kuɗin? A can bayan lokacin bullar wannan masifa akan 'ya'yan masu kuɗi take karewa, amma yanzu ta koma kan 'ya'yan talakawa. Domin akan iya tare ku akan motar haya a nemi kuɗin fansa daga wurin ku, kuma duk wannan lamarin yana faruwa ne akan 'yan arewacin Najeriya. Mini M Sadiq ta buƙaci Malam Isa Ali Pantami da ya faɗa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya duba wannan lamarin. Idan ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu saka muku bidiyon, domin Hausa suna cewa gani ya kori ji, sai ku kasance da mu don ganin bidiyon kamar haka.
Fatan kowa yana nan lafiya. Roƙon arziki zan yi zuwa ga Malam Pantami. Don girman Allah Malam, ka taimake mu, ka rufa mana asiri mu talakawan Arewa. Ka gaya mu Baba Buhari, Arewa kwarara take da jini fa. Kwarara take, ba wai yoyo ba ko ɗiga, kwarara take da jini. Malam Pantami. An yi kira iyaka kira. Baba Buhari, ina ga information ɗin da ke kai mai labarin Arewa daban da abin da ke faruwa a Arewa. Magana ta Allah kenan. To kuma abin da yasa na ce ni kai zan ba saƙo, na sani za ka yi ƙoƙarin kai delivering wannan saƙon. Kana cikin Arewa kuma cikin manyan Arewa. Zan iya tuna lokacin da PDP take mulki. Akwai bidiyon da kake kuka, a lokacin da kake kuka ni kaina na yi wannan kukan. Lokacin ne muka sa ma ranmu dole sai mun ɗora Baba Buhari a wannan wurin. Allah ya ɗora shi kuma an shi addu'a mu. To kuma mu talaka da muka yi addu'a muka jajirce cikin ruwa, yunwa da menene muka zaɓi Baba. Bai kamata a ce Baba ya juya mana baya ba Arewa, gaskiyar magana kenan. Duk abin da ake yi a Arewa, mu talakawa mun yi shi daidai iyaka. To idan Baba ya ce zai juya mana, ba a yi mana adalci ba. Malam, abin da ke faruwa a PDP na kashe-kashe bai daina ba a wannan ma lokacin. Magana ta Allah kenan. Kuma yana ɗaya daga cikin alkawarin da Baba ya yi kan za a kawo ƙarshen shi. To me ke faruwa yanzu? Ƙara yaɗuwa abin da yake yi malam. Mu ba mu da wani security da ya wuce Allah. Amma kuma ya kamata ku da kuka yi alkawarin za ku yi abin da ya kamata ku ga cewa an zauna lafiya. To me yake faruwa? Malam, in Baba Buhari bai san abubuwan nan ba, don girman Allah ka sani, ka gaya mai. Ya kamata ya samu information ɗin kaf abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Allah Ubangiji ya sa mu gane ya kuma sa mu dace. Allah ya ƙara kare mu mu talakawan Najeriya. Tunda masu kuɗi kuna da sojojin da ke gadin ku, to mu ba mu da su. Allah ya sauke.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina aiki da wannan dama in tunatar da kaina da 'yan uwana akan muhimmancin fin ƙarfin harshenmu, controlling harshenmu da kuma faɗan abin da ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu da cewa rabautuwan ɗan adam na cikin zuciyarsa da harshensa.
Kuma halakar ɗan adam na cikin zuciyarsa da harshensa. In mun fi ƙarfin harshenmu, mun ci riba. Idan harshenmu ya fi ƙarfinmu, mun yi asara. Allah ya kare mu daga wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa: "Rahimallahu abdan qala khairan fa ghanim wa sakata an sharrin fa salim." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami', hadisi na 3496. Na'am, ya ce: "Rahimallahu abdan", Allah ya rahama ga bawan da qala khairan, da ya tashi faɗan magana sai ya faɗi alheri, fa ghanim, shikenan sai ya samu rabautuwa da rahama da tsira, ya samu ganima. Saboda an kula da abin da ya faɗa da girman ladansa a wurin Allah, to kamar ganima ya samu. Na'am, sai ce baya ga wannan, wasakata an sharrin, sai kuma ya kare harshensa daga faɗan sharri, fasalim, da ikon Allah sai ya tsira. Wannan ke bayyana mana tsira da halaka na bawa na cikin harshensa. Wajibi ne mu faɗi alkhairi mu samu ganimar lada, mu kare daga sharri don mu kuɓuta mu tsira. Na biyu, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayyana mana da cewa: "Aktharu khataya bin adam fi lisanihi." Wannan hadisi iya cikin Sahihu Targhib, hadisi na 2872, da cewa mafiya yawan zunubin ɗan adam, mafiya yawan zunubin ɗan adam yana cikin harshensa, dalilin abin da harshe ke faɗa ne a mafiya yawa. Shi sa Ƙur'ani ya nuna mana kalma wasu suka faɗa a cikin Ƙur'ani, dalilin wannan Allah ya ba su aljanna. Wasu dalilin faɗan wata kalma ƙwaya ɗaya Allah ya tsine musu. So da haka jumla na iya kai mutum aljanna, wata jumla na iya kai mutum zuwa ga wuta. Don haka wajibi ne mu kiyaye mai muke faɗa, mai muke rubutawa, mai muke watsawa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya, ni da ku. Allah ya sa mu fi ƙarfin harshenmu da zuciyarmu da duk abin da ya kama da wannan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum.
Ko 'yan uwan mahaifiya. Idan Allah ta'ala ya kaddara ka samu kanka a hali irin namu cewa iyaye sun rasu, kana sha'awan sadar da zumunci zuwa gare su, sai ka tuna: ina wan mahaifina, ina wan mahaifiyata, ina kanin mahaifina, ina kanin mahaifiyata, ina yar mahaifina, ina yar mahaifiyata, ina kanwar mahaifina, ina kanwar mahaifiyata. Waɗannan sai ka sadar da zumunci gare su. Kuma wajen sadar da zumuncin ana aiki da aulawiya, priority. Waɗanda suka fi kusanci na jini da iyayenka, to sun fi kusanci na haƙƙin sadar da zumunci zuwa gare su. A lokacin sadar da zumunci, sadar da zumunci yana kasuwa kashi-kashi. Kashi na farko, ka tashi takanas ta gidanka ko garinka ka ziyarce su gwargwadon lokaci da Allah ya baka da rufin asiri, ka ziyarce su ka kyautata musu. Idan kai wannan, to ka sadar da zumunci zuwa ga mahaifinka ko mahaifiyarka. Na'am. Sadar da zumunci na biyu, da aiki da na'urori na zamani kamar technology. Ba ku gari ɗaya, ka tabbatar ka ware wani littafi ka rubuta sunayen 'yan uwan mahaifi.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.